أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda al'aurarsu ta zama ƙarama, ta ƙanƙance, ta dawo kamar ta ƙaramin yaro, ko wanda yake cewa tun da ya taso gabansa ƙarami ne har zuwa yanzu gaban nasa baya ƙara girma, ko kuma wanda idan lokacin da babu sha'awa gaban nasa sai ya zama bai fi inci 1 ba, ko kuma wanda ya taso da gaban yana da girma sai wata matsala ta same shi gaban ya ƙanƙance, to insha Allah ga wannan fa'ida, ya yi ƙoƙari ya jarabta ta. Tana maganin ƙanƙancewar gaba ko rashin girman gaba, kuma tana ƙara girma, kauri da kuma ƙarfin gaba. Da farko, domin haɗa wannan fa'ida, abubuwa guda huɗu ne kake buƙata, kuma dukkan su mayuka ne waɗanda suke da sauƙin samu a Islamic chemist. Abu na farko shine za a samo man albasa. Abu na biyu, za a samo man kanumfari. Abu na uku, za a samo man na'ana'a. Sannan abu na huɗu, za a samo man hulba. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Kowannensu sai ka samo 30 mil, ƙaramar kwalba kenan, amma ka tabbata na Misira aka baka. Ka samo na Misira domin sun fi kyau. Shi man na'ana'a da man kanumfari, in aka tashi za a yi amfani da rabin kwalbar da aka siyo. Rabin kwalbar 30 mil za a yi amfani da rabin kowanne. Amma ragowar man hulba da man albasa za a yi amfani da gaba ɗaya kwalban ne, sai a zuba su a wani mazubi, wato a wata roba ko wata kwalba mai kyau, a haɗe su guri guda. Yanda ake amfani da shi shine shafawa ake yi a gaba, massage za a riƙa yi. Da safe mutum idan ya tashi bayan ya yi wanka, sai ya tsiyayi kaɗan a hannun shi ko ya ɗiɗɗiga a gabansa, sai ya riƙa gogawa. Zai ci gaba da gogawa sai ya yi kamar tsawon minti 3 yana goga shi a gaban shi, tun daga farkon gaban har zuwa zuciyar gaba, wato nan kan yankan. Tun zai riƙa massage yana goga shi, yana goga na tsawon minti 3, sai ya bar shi a gaban ba sai ya wanke ba. Haka na da dare mutum in ya gama komai zai kwanta, shi ma zai sake ɗiɗɗiga ko ya tsayi kaɗan a hannu, ya sake massage yana shafawa a gaban shi a hankali, sai ya yi tsawon kamar wannan mintuna, wato minti 3 yana yi, zai bar shi ba zai wanke ba zuwa safiya. Haka za a riƙa maimaitawa na tsawon wata guda. Insha Allah gabanka in ya ƙanƙance ko gaban naka ba shi da girma ko matsala ta rashin ƙarfin gaba, duk in aka yi amfani da wannan fa'ida, biiznillahi ta'ala za a ga amfaninta a cikin ƙanƙanin lokaci. Saboda haka yan uwa masu fama da ƙanƙancewar gaba, yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Sannan insha Allah magani na gaba da za mu kawo magani ne ɓangaren yan uwa masu rashin ƙarfi ko saurin kawowa ko wanda baya iya jima'i fiye da so ɗaya a dare. Za mu kawo shi kuma a wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV YouTube channel. Saboda haka wanda bai subscribe ba ya ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna ƙararrawa domin samun sanarwa duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe ko shawara, zai iya kira mu ta nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatarsa ta akwatin aje saƙonni. Sannan kar a manta a riƙa tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.